الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Mai Allah ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين. يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال، إن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200، وإن يكن منكم 100 يغلبوا 1000 من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون. الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا، فإن يكن منكم 100 صابرة يغلبوا 200، وإن يكن منكم 1000 يغلبوا 2000 بإذن الله، والله مع الصابرين.
Ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi, harridil mu'minina alal qital. Hasbuka Allah, ya ayyuhan nabi hasbuka Allah, ya kai wannan annabi, Ubangiji ya wadace ka. Lafazin hasbu na nufin alkifaya. Hasbuka Allah yani yakfika Allah, Ubangiji ya ishe ka, ya wadace ka. Wa man ittaba'aka minal mu'minin, kuma ya wadaci waɗanda suke tare da kai cikin mummunai. Kaga nan gurin lafazin man cikin wa man ittaba'aka minal mu'minin ya zanto kenan ma'atufun alal ka, hasbuka Allah wa hasbu man ittaba'aka minal mu'minin. Allah ya wadatar da kai kuma ya wadatar da waɗanda suke tare da kai cikin mummunai. Domin alhasbu shine alkifaya, alkifaya kuma dama ce ta Allah shi kadai. Da akwai wanda suke cewa hasbukallah wa man ittabaka minal mu'minin, suka ce wato man ɗin nan ta man ittabaka minal mu'minin wato ya zanto ma'tufun ne ala lafzul jalala. In an fassara cewa man an yi atafin sa ne akan lafazin Allahu, ma'anar ayar sai ya zanto Allah ya wadace ka, waɗanda suke tare da kai ma cikin mummunai sun wadace ka. Ba haka ayar take nufi ba, domin mun ce alhasbu shine alkifaya, gamsarwa, wadatarwa. Ba mai gamsar da bawa ya wadatar da shi sai Allah. Alaysa Allahu bikafin abdahu wa yukhawifunaka bil ladzina min duni. Alkifaya ta Allah ce, alhasbu na Allah ne. Da haka al'ita Allah na yi, manzon Allah na yi, amma alhasbu Allah kaɗai ke yi. Da haka Allah ce walau annahum radu ma atahumullahu wa rasuluhu wa qalu hasbunallahu sayu'tina Allahu min fadlihi wa rasuluhu inna ila Allahi raji'un. Mahallu shahid a cikin ayar, walau annahum radu ma atahumullahu wa rasuluhu, ina ma a ce sun yadda da abin da Allah ya ba su, manzon Allah ya ba su. Kaga Allah ya bayar, manzon Allah ya bayar. Wa qalu hasbunallahu, suka ce Allah ya gamsar da mu, amma nan ba su ce wa rasuluhu ba. Wa qalu hasbunallahu kadai, to sayu'tina Allahu min fadlihi kuma wa rasuluhu. Kaga al'ita sai aka sake kawo Allahu wa rasuluhu, amma alhasbu sai nuna lillahi wahdahu. Da haka kenan hasbuka Allahu, Allah ya wadace ka, wa man ittaba'aka minal mu'minin, ya wadace waɗanda suke tare da kai, wato ainihin cikin mummunai. Dukkanin ku kowa Allah ya wadace shi, zai taimake shi. Ya ayyuhan nabiyyu harridul mu'minina alal qital, ya kai wannan annabi zaburar da mummunai wajen yaki, wajen jihadi, ka zaburar da su kasu tsoraka. In yakun minkum 20 sabiruna, idan a cikin ku an samu mutum 20 masu haƙuri, yaghlibu mi'ataini, za su iya rinjayar mutum 200. Mutum 20 masu haƙuri za su rinjaye mutum 200. A lissafin kowane ɗaya cikin musulmi zai gwabza da mutum nawa? Mutum 10 shi kaɗai.
Wa in yakum minkum mi'atun, idan a cikin ku an samu mutum 100, yaghlibu alfan min allazina kafaru, za su rinjaye mutum 1000 cikin kafirai, bi annahum qaumun la yafqahun, tunda su mutane ne wanda ba su da fahimtar addini. Rashin imani yana sa wa mutum rauni, imani kuma yakan zama yawa mutum ƙarfi. Imani yakan zama wani inji da ke motsa dan adam ya kai shi inda wanda baya da irin wannan injin ba zai iya zuwa ba. Wani kayan sufuri ne da ke kai mutum inda mutum baya tsammani ya kai. To wannan shine a karan fari a wajen jihadi, dukkan mutum ɗaya idan mutum 10 suka taso bai halatta ya gudu ba, dole ya tsaya a gwabza. Amma in sun kai 11 ya halatta ya gudu, in sun kai 12 ya halatta ya gudu, amma 10 zuwa ƙasa kowane mutum ɗaya cikin musulmi dole ya tsaya a kansu. To amma daga baya sai aka sassauta wannan hukunci, sai Allah ce al'ana khaffafa Allahu ankum, amma a yanzu Allah ya sassauta wannan hukunci akan ku. Wa alima anna fikum da'afa, Allah ya san akwai rauni tare da wasunku, tunda akwai rauni tare da waɗansunku. Fa in yakum minkum mi'atun sabiratun, idan a cikin ku an samu mutum 100 masu haƙuri da juriya, ya galibu mi'atain, za su iya rinjayar mutum 200 cikin kafirai. Wa in yakum minkum alfun, idan a cikin ku an samu mutum 1000, ya galibu alfain bi iznillah, za su rinjayi mutum 2000 cikin kafirai da izinin Ubangiji. Wato a da bai halatta baka gudu dan mutum 10 sun taho kana kai ɗaya, amma daga baya sai aka sassauta, aka mayar da abin ya zama kai ɗaya mutum biyu. A yanzu bai halatta ba mutum biyu cikin kafirai sun taho ana yaƙin musulunci kai ɗaya ka gudu, za ka tsaya ne duk abin da za ta faru ta faru, ko shahada ko kuma ka ci nasara. Qul hal tarabbasuna bina illa ihdal husnayayn, ma'ana al-husna al-ula shine ash-shahada, al-husna as-thaniya shine an-nasr wal ghanima. Ba abin da kake jira sai wannan, da haka zaka tsaya ba za ka gudu ba. Haka Ubangiji ta'ala ya shar'anta. Waɗannan ayoyi akwai wata irin mu'jiza ta Alqur'ani a cikin su. Ku sake kallon su a karo na biyu. Harridul mu'minina al-qital, zabarar da su wajen yaki. Sai manzon Allah da aka je filin Badar ya ga waɗannan sun taho, waɗannan sun taho, ya kalli mummunai ya ce ku zabura ku tafi ila jannatin arduha as-samawati wal ard, zuwa ga aljanna wadda faɗin ta shine faɗin sammai da ƙasai. Wani sahabi yana cin dabino a hannunsa guda biyu ko uku, yake cewa yanzu annabi kana nufin da mun mutu a nan gurin shikenan sai aljanna? Yace ƙwarai sai aljanna. Sai ya ce bakhin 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 bakhin. Maza Allah sai me kake nufi da bakhin bakhin? Yace fata nake in zama cikin yan aljanna din. Dama lafazin bakhin bakhin a cikin larabci kalma ce da ake yin amfani da ita don nuna farin ciki da wani abin da ka ji. Madalla madalla, yayi kyau yayi kyau, shine bakhin bakhin. Tana da li'irabi guda uku, ko ka ce bakh bakh, ko ka ce bakhin bakhin, ko ka ce bakhin bakhin bi shidda. Duk wanda kai a larabci yayi. Al-imam al-jauhari ya halatta maka a cikin littafin as-sihahu, ya ce bakhin bakhin, madalla madalla. Sai ya zabure shi cikin abokanan adawa, ya sara a sare shi, ya sara a sare shi, har sai da yi shahada. Harridul mu'minina alal qital din kenan, dan yana da tabbacin abin da annabi ya faɗa, ya tabbatar gaske ne, annabi ba zai faɗa ba kawai dan ya yaudare shi. Da Ubangiji ta'ala ya ce in yakum minkum 20 sabiruna yaghlibu mi'atayn wa in yakum minkum mi'atun yaghlibu alfan min alladhina kafaru bi annahum qaumun la yafqahun. Ku lura, in yakum minkum 20 sabiruna, in a cikin ku an samu mutum 20 masu haƙuri, yaghlibu mi'atayn, za su rinjaye mutum biyu, mutum biyu cikin suwa? Tunda an ce minkum, ko suwa? Ko din wai da aka ce in yakum minkum 20 sabiruna, a cikin ku an samu mutum 20 masu juriya, ku da aka ce ko suwa? Mummunai. To ya galibu mi'atayn, za su rinjaye mutum 200 daga cikin suwa? Ba sai an faɗe su ba, tunda an san ku mummunai ake magana, to ya zanto mi'atayn din daga cikin waɗanda suke kishiyar ku. Minkum mi'atayn kenan, min dunikum, min ghairikum, wanda su ne kafirai. In ma ba gane ba, sai ce wa in yakum minkum mi'atun sabiratun yaghlibu alfan min allazina kafaru. Kaga kalmar min allazina kafaru da kenan ita ce zaka kaddara a can, yaghlibu mi'atayn min allazina kafaru. Amma sai aka ƙyale ta nan kar ai mai, sai aka kawo ta ƙarshe. Dai idan ka zo fassara sai ka are ta daga nan sai ka mai da ita farko. Sai kuma al'ana khaffafa Allahu ankum wa alima anna fikum dha'fa fa in yakum minkum mi'atun sabiratun yaghlibu mi'atayn wa in yakum minkum alfun yaghlibu alfayn. Nan gurin ma suka ce sabiratun duk an siffanta mummune da haƙuri, saboda a wajen yaki ana buƙatar haƙuri.
Sannan kuma sai aka shafe min allazina kafaru kuma dai a kashi na biyu, dan akwai ta a wurin aya ta farko. Abinda a cikin balaga suke kira al-ihtibak. Al-ihtibak, a faɗi siffar abu kadai sai a ƙyale kishiyarsa ba sifa, dan ka gane shi kishiyar nasa yana da kishiyar wannan siffar. Ba za ku gane wannan ba sai kun koma Ali Imran da Allah ce kad kana lakum ayatun fi fi'atayn altaqata fi'atun tuqatilu fi sabilillah wa ukhra kafira. Aya ta kasance a gare ku dangane da waɗansu jama'u guda biyu. Ɗaya daga cikin jama'ar tuqatilu fi sabilillah, suna yaki dan Allah. Su waye suke yaki dan Allah? Wa ukhra kafira, ɗaya daga cikin jama'ar kuma kafira ce. Wai a madadin a ce fi'atun mu'minatun tuqatilu fi sabilillah wa ukhra kafiratun tuqatilu fi sabilit tagut, haka ne rabon zai zama. Amma sai aka ɗauko siffar kafira aka biyo wannan. Ka san ku tunda an ce mata kafira, lalle tuqatilu fi sabilit tagut. Tunda wannan kuma an ce tuqatilu fi sabilillah, ba sai an ce mummuna bace. Ka san lalle fi'atun mu'mina tuqatilu fi sabilillah, saboda allazina amanu yuqatiluna fi sabilillah wallazina kafaru yuqatiluna fi sabilit tagut faqatilu awliya ash-shaytan inna kayda ash-shaytani kana da'ifa. Ba inda za ka gane zaƙin Alqur'ani sai ka zauna wajen malamai ka yi karatu, waɗanda suka karance shi suka fahimce shi, sai ka ji ɗanɗanansa. Sannan kuma ba inda za ka ji ɗanɗanansa sai in kana da faɗi, kana da ido, kana da yalwa a cikin bincike na harshen Larabci da luga da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da bibitar maganganun malamai magabata, salafus salih, sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina. Yaglibu alfayn bi iznillah. Sai Allah ce wallahu ma'as sabirin. Allah yana tare da masu haƙuri. Allah yana tare da su, tarayya ta taimako, tarayya ta agaji, tarayya ta ya taimake su akan abokanan adawarsu in sun yi haƙuri. Wato ma'iyya ce khassa, da akwai ma'iyya amma, akwai ma'iyya khassa. Ma'iyya amma, Allah yana tare da kowa cikin halitta da jinsa da ganinsa da iliminsa. Amma ma'iyya khassa, yana tare da mummunai kadai da taimakonsa da agajinsa da gaman katar ɗinsa. Ya Ubangiji, ka kasance tare da mu da agajinka da taimakonka da gaman katar ɗinka.
Wannan shi kuma yana da ɗan uwa yana zaune a Chadi, yana noma, kuma yana yin noma da yawa. Sai yake cewa ɗan uwan nasa, da Allah ka riƙa aiko min da zakka mana Maiduguri ne da nake Chadi. Sai ya ce a'a, in dai zaka zo Chadi lokacin kaka to zan baka zakka. To yake cewa ya halatta yayi tafiya kawai ya je Chadi ya zauna lokacin da kaka ya dinga karɓo zakka? In dai kai mabukaci ne, ya halatta, idan ka je zai baka. Don yanzu shi ya fitar da zakka ya bayar da ita a inda ya noma, kai ne ka je wajen. Duk da cewa malamai suna cewa ya halatta mutum ya ɗauki zakka daga garin da yake kai wani gari in akwai buƙata a garin wadda ta tsara ta garin da yake ciki. Kai ne kake kasuwancinka a Maiduguri, kuma kana da dangi a wani gari da ba Maiduguri ba, buƙatar da ake da ita da talauci na can ya tsara nan, ya halatta ka ɗauki zakka daga nan gurin ka kai can garin. Idan kuwa can akwai mabukata, nan akwai mabukata, to ya halatta ka kasa kashi biyu, wani kaso ka bayar a nan, wani kaso ka bayar a can. Dan zai iya wa kana zaune a Maiduguri, yan uwanka suna Potiskum, suna Damaturu, danginka suna wani gari da ba nan ba, zakka kuma zaka iya ba su a ciki. To ba za ka ce bari ka ɗauka gaba ɗaya ka kai garin ku ba, dan kai ɗan can garin ne, ko ba za ka ce gaba ɗaya ka raba a nan wurin ba, sai ka raba kamar 2 bisa 3 ka bayar da ita a nan, 1 bisa 3 ka kai can wurin, babu laifi. Wannan yana magana akan kiyamul laili da yayi tsakanin shi da matarsa a gida da ya je masallaci yayi cikin jami'i, wanda ya fi lada? Ku gane, sallar nafila a ɗaki hukuncinta daban, ko kuma mu ce sallar nafila a cikin watan Ramadan hukuncinta daban da wajen Ramadan. Yanzu a wani wata da ba Ramadan ba, ka yi sallar nafila a cikin ɗakin ka shi ya fi lada sama da ka je masallaci ka yi sallar nafila. Ko da masallacin Annabi ne da ke Madina, ko da masallacin Makka ne na Ka'aba, ka yi ta a cikin gida ya fi. Dan hadisin Bukhari da ce ij'alu min salatikum fi buyutikum wa la tattakhuzuha quburan. Sannan kuma wani hadisin manzo Allah ce khairu salatil mar'i fi baitihi illa al-maktuba. Wato ku sanya wani kaso na sallolinku a cikin ɗakunan ku, kar ku riƙe ɗakunan ku kamar makabarta, yadda ba a sallah a makabarta kuma ba ku yin sallar nafila a cikin ɗakunan ku, ma'ana ku raya ɗakunan ku da sallolin nafila. To wannan ana magana a wajen Ramadan, amma a cikin Ramadan kuma salatu tarawihi ka yi ta a masallaci ya fi lada sama da ka yi ta a gida kai da matarka.
Kun ga akwai bambanci. Wanda ya kalli waɗancan hadisai da suke magana akan umumin nafil fil buyut sai ya ɗauka cewa ya shafi hatta salatu tarawih ko qiyamul layl cikin Ramadan, wanda salatu tarawih cikin Ramadan wata sunna ce mai zaman kanta a yi ta tare da liman a masallaci. Manzo Allah ya yi ta hasso uku, a karo na huɗu bai fito ba. Abin da yasa bai fito ba kuma ya ce da mutane, na ji tsoron kada in fito a wajabta muku, kuma in an wajabta muku ba za ku iya ba. Sahabbansa sun zo sun rayar da wannan suna yi tare da mutane. Ko manzo Allah ya faɗa cikin hadisi ya ce man qama ma al-imam hatta sarafa kutiba lahu qiyamu layla. Duk wanda ya tsaya tare da liman a masallaci bai tafi ya bar liman ba har sai da liman ya sallamar ƙarshe, to za a rubuta masa kamar ya kwana yana sallah. Kaga wannan ita ce falalar ka yi salatu tarawih ko qiyamul layl a masallaci tare da liman, ya ɗara kai a gida kai kadai. Wannan kuma yana cewa dangane da duka da mala'iku suka yi wa kafirai da aka ba mu labari a jiya, yadribuna wujuhahum wa adbarahum, shin wannan yake banci kafiran da suka je yaƙin Badar ne kadai ko ya shafi kowa da kowa cikin kafirai? Wannan tambaya ce mai muhimmanci. Ya shafi kowa da kowa cikin kafirai. Duk wani kafiri idan mutuwa ta zo masa sai mala'iku sun yi masa duka, su riƙa dukan fuskarsa kuma suna dukan mazaunansa, yadribuna wujuhahum wa adbarahum. Wannan shine umumin da za mu fahimta cikin ayat da ke cikin suratu Muhammad. An gane ku? Allah ce afala tadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha, sai ce innal ladhina irtaddu ala adbarihim min ba'di ma tabayyana lahum al-huda ash-shaytanu sawwala lahum wa amla lahum ذلك بأنهم قالوا للذين كرهوا ما نزل الله سنطيعكم في بعض الأمر والله يعلم إسرارهم فكيف إذا توفتهم الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم ذلك بأنهم اتبعوا ما أسخط الله وكرهوا رضوانه فأحبط أعمالهم. An faɗi laifuka aka ce duk mai wannan laifin idan mala'iku sun zo za su, idan mutuwa ta zo mala'iku za su zo su dake shi a fuska da mazaunansa. Kun gane ai. Na farko zalika bi annahum qalu lil ladina karihu ma nazzala Allah sanuti'ukum fi ba'd al-amr. Sun ce da kafirai za mu yi muku biyayya a cikin wani sashi na al'amarin da kuka zo da shi, ko da ya ci karo da addini za mu yi muku biyayya akai. Ubangiji ta'ala ya ce wallahu ya'lamu israrahum, sai ce fa kaifa idza tawaffatuhum al-mala'ikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum. Sannan aka sake cewa a ƙarshe zalika bi annahum ittaba'u ma askhata Allah. Abin da yasa mala'iku za su dake su a fuska da baya lokacin da suka zo mutuwa, ittaba'u ma askhata Allah, sun bi abin da ya fusatar da Allah. An gane ku? Wa karihu ridwanahu, sun ki su aikin da zai sa su sami yardar Allah. To abin da ke fusatar da Allah kuma shine jingina masa tawaya, ko ka ce yana da ɗa, ko ka ce yana da mace, ko ka ce yana da abokin tarayya. Wannan yana fusatar da Allah. Wa karihu ridwanahu, sun ki su nemi yardar Allah. Abin da ke tabbatarwa da ɗan adam yardar Allah shine mai imani da aiki na gari. An gane ku? Innal ladina amanu wa amilu salihati ulaika hum khairul bariyya jazaohum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abadan radiyallahu anhum. Saboda mai al-iman wal amal salih sai zan to radiyallahu anhum wa radu anhu. To kaga a nan gurin sun ki su yi abin da Allah zai yarda da su, sai suka yi abin da Allah bai yarda da shi ba, shine kafirci. Wala yarda li ibadihi al-kufr. To wannan sai ya nuna umumin ayar na nuna dukkan mutumin da ya mutu babu imani akwai yiwuwar wannan ukuba ta same shi a lokacin mutuwarsa. To sai dai kuma ku sani wannan ukuba ta lokacin mutuwa amrul ghaibi, al'amari ne na gaibi. Ko da kana jiyar kafiri a asibiti har aka zare ransa, kar ka je ka zare ido kana neman ka ga mala'iku sun zo da kulaki, ba za ka gansu ba, al'amari ne na gaibi, ba za ka iya gani ba. In ni'ima ake wa mutum ba za ka iya gani ba, in ma ukuba ce ba za ka iya gani ba. Al'amari ne na gaibu, Allah ne ya san yaya abin yake faruwa. Kai dan adam ya shallake yadda zaka hararo ko ka tsinkayo. Don haka azabar da ke cikin kabari, manzon Allah ce ba dan kar ku rinka binne mutane ba, da na roki Allah ya nuna muku irin azabar da ake wa mutane a kabari in sun yi laifi. Yace amma inda zan roki Allah ya nuna muku wannan, to da za ku daina binne yan uwanku idan sun mutu, dan gudun kar ku binne su a yi musu azaba. To kaga al'amari ne na gaibu. Dan haka duk Lokacin da aka zo zare rai, dan adam ya fita daga al'alamul dunyawi ya koma al'alamul barzakhi. Daga nan gurin kuma al'alamul ukhrawi zai biyo baya. Abinda duk ke faruwa a wajen mutum baya iya gani. Dan haka Allah ce falaula idza balagatil hulqum wa antum hina idhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Yaya abu zai faru lokacin da aka zaro rai har rai ya zo makogaro? Wa antum hina idhin tanzurun, ko a lokacin kuna kallo, kuna kallon wa? Kuna kallon mamaci. Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum, mu mun fi kusa da shi sama da ku. Ma'ana jakadun Allah su ne mala'iku, suna kusa da shi sama da ku, walakin la tubsirun, sai dai ba ku iya gani. Ashe kaga idan azaba ce ba za ka iya gani ba, in ma ni'ima ce ba za ka iya gani ba. Al'amari ne na gaibu, dan haka ya shallake yadda zaka abin nan, sai dai ka tsaya a inda nassoshi na shari'a suka dakatar da kai. Ina fata an fahimta. Wannan kuma yana cewa da Allah ka ja hankalin waɗansu daga cikin iyaye wanda da sun ga ɗansu yana riko da addini, ya tsayar da gemu, ya gazarta wandonsa, sai su ce sun kore shi daga gida har sai ya aske gemunsa ko kuma in ya saki wandonsa ya ja ƙasa da dai sauransu. A hakikanin gaskiya tsayar da gemu sunna ce cikin sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ne ya ce ku cika gemu ku gazarta gashin baki. Wato gashin baki ba a aske shi gaba ɗaya, rage tsawon sa ake, gemu kuma cika shi ake. Manzo Allah ne ya ce haka, kuma ba a ba da waɗansu shekaru ba cewa sai mutum ya kai haka zai tsayar da gemu. Da zaran gemu ya fito to shekarun tsayawarsa sun yi kenan. Kuma halittar wani ta sha bamban da wani, sai ga ɗan shekara 40 fuskarsa babu komai, ba kuma askewa yake ba. Sai ga ɗan shekara 22 kuma gashi da gemu cikakke. Baiwa ce daga Ubangiji, sai ya yi sujada shukuru ya gode wa Allah da ya bashi gemu, ya zanto yana kamanceceniya da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a cikin wata sifa cikin sifofinsa. To da haka ya kamata iyaye su lura da wannan. Sannan kuma su kansu tufafi su ja ƙasa haramun ne da nassin hadisi cikin Bukhari. Mataki biyu ne, ko dai tufafi ya ja ƙasa dan girman kai, mai irin wannan Allah ba zai kalle shi ba. Manzo Allah ce man jarra thawbahu khuyala lam yanzurillahu ilayhi. Duk wanda ya ja tufafinsa a ƙasa dan girman kai Allah ba zai kalle shi ba. Wannan hadisi ne cikin Sahih Bukhari. Na biyu shine tufafi ya wuce ƙasa da idan sawu amma bai ja ƙasa ba, to wannan haramun ne, bai kai wancan na farko girman laifi ba. Wannan manzo Allah ce ma asfala min al-izari tahta al-ka'bayn fa fin nar. Duk abin da ya ƙasa da idan sawu na tufafin da namiji to yana cikin wuta. Wannan shine razani da firgici da manzo Allah ya faɗa cikin hadisi. Da haka ya zama dole ko babba ko yaro ko shugaba ko wanda ake shugabanta, ko wanne ya kiyaye sunnar annabi wajen tufafi. Su mata ne aka ce su saki tufafinsu, mazaje kuma aka ce su ɗage nasu. Amma a yau sai mazaje suka saki, mata kuma suka ɗage. Kaga fabaddala allazina zalamu qawlan ghayra allazi qila lahum. Dan haka sakin tufafi ƙasa idan namiji yayi, wato yayi kamanceceniya da mata, wanda ya hadawa ya zo ya hada wannan, yayi kamanceceniya da mata kenan. An gane ko? Wanda kuma kamanceceniya da mata bai halatta ba, don haka ya kamata a kiyaye. Kawai abin da yake buƙatar faɗakarwa su kuma ɓangaren waɗansu daga cikin matasa shine lokacin da Allah ya baka fahimtar addini, ka gane sunnar annabi, kana ƙoƙarin bi, to sai ka ɗauka kowa halakakke ne sai kai kaɗai. Lokacin da zaka mu'amalanci mahaifanka sai ya zanto kana musu mummunar mu'amala da kaushin mu'amala, ba magana bai daɗi ba, kyakkyawan mu'amala, babu biyayya, babu ba su girma da mutunci wanda Allah madaukakin sarki ya wajabta ka ba su. To wannan sai ta sa su muna na zaton cewa gemun da ka tsayar ne yasa kai wannan, tufafin da ka ɗage ne ya koya maka rashin kunya. Shi kuma wannan daban, wannan rashin fahimtar ka da addini sai ta jawo maka haka. Karamin sani kukumi da ake cewa shine ya jawo maka haka. Lokacin da Allah ya ganar da kai wata sunna kana bi, ba dabara ka bace ba, gaman ka ne, sai ka zama mai tawazu, mai godiya ga Allah bisa ga haka. In ka ga wani ba akan hakan ba, sai ka yi ƙoƙari yaya za ka yi shi kuma ya zama haka. Sannan kai ba da ƙarfi aka kama ka aka tursasa ka sai ka yi hakan ba, dan me zaka tursasa wani shi kuma sai ya yi haka da ƙarfi? Kai ba rana ɗaya ka zama hakan ba, a hankali a hankali ka zama hakan. Dan me kake son kuma wani shi ma sai ya zama haka rana ɗaya kafin kiftawar ido? Ba zai yiwu ba. Wannan ba ita ce sunnar Allah ba a ban kasa. To saboda haka dai duk wanda Ubangiji ta Allah ya wa gaman ka yake riko da addini, mace ta yi hijabi, namiji ya tsayar da gemu, to kare riƙa kallon sauran a matsayin kafirai ko waɗanda kawai yan wuta ne su. A'a, yi wa Allah godiya da shi ya zama hakan, kuma ya riƙa ƙoƙari ta hanyar kira Da wa'azantarwa da kyakkyawar mu'amala ya zai ya jawo su su ma su zama yadda ya zama. Idan ke mace ce, ya zaki ki jawo sauran su ma su zanto suna sa hijabi? Wannan shine wajibin da yake kan matasa, wato ainihin waɗanda suka fahimci gaskiya. Wannan yana magana akan kiyamul laili da yayi tsakanin shi da matarsa a gida da ya je masallaci yayi cikin jami'i, wanda ya fi lada? Ku gane, sallar nafila a ɗaki hukuncinta daban, ko kuma mu ce sallar nafila a cikin watan Ramadan hukuncinta daban da wajen Ramadan. Yanzu a wani wata da ba Ramadan ba, ka yi sallar nafila a cikin ɗakin ka shi ya fi lada sama da ka je masallaci ka yi sallar nafila. Ko da masallacin Annabi ne da ke Madina, ko da masallacin Makka ne na Ka'aba, ka yi ta a cikin gida yafi. Dan hadisin Bukhari da ce ij'alu min salatikum fi buyutikum wa la tattakhuzuha quburan. Sannan kuma wani hadisin manzo Allah ce khairu salatil mar'i fi baitihi illa al-maktuba. Wato ku sanya wani kaso na sallolin ku a cikin ɗakunan ku, kar ku riƙe ɗakunan ku kamar makabarta, yadda ba a sallah a makabarta kuma ba ku yin sallar nafila a cikin ɗakunan ku. Ma'ana ku raya ɗakunan ku da sallolin nafila. To wannan ana magana a wajen Ramadan, amma a cikin Ramadan kuma salatu tarawihi ka yi ta a masallaci ya fi lada sama da ka yi ta a gida kai da matarka. Kun ga akwai bambanci. Wanda ya kalli waɗancan hadisai da suke magana akan umumin nafil fil buyut sai ya ɗauka cewa ya shafi hatta salatu tarawih ko qiyamul layl cikin Ramadan, wanda salatu tarawih cikin Ramadan wata sunna ce mai zaman kanta a yi ta tare da liman a masallaci. Manzo Allah ya yi ta hasso uku, a karo na huɗu bai fito ba. Abin da yasa bai fito ba kuma ya ce da mutane, na ji tsoron kada in fito a wajabta muku, kuma in an wajabta muku ba za ku iya ba. Sahabbansa sun zo sun rayar da wannan suna yi tare da mutane. Ko manzo Allah ya faɗa cikin hadisi ya ce man qama ma al-imam hatta sarafa kutiba lahu qiyamu layla. Duk wanda ya tsaya tare da liman a masallaci bai tafi ya bar liman ba har sai da liman ya sallamar ƙarshe, to za a rubuta masa kamar ya kwana yana sallah. Kaga wannan ita ce falalar ka yi salatu tarawih ko qiyamul layl a masallaci tare da liman, ya tare kai a gida kai kadai. Wannan shi kuma yana da dan uwa yana zaune a Chadi, yana noma, kuma yana yin noma da yawa. Sai yake cewa dan uwan nasa, da Allah ka riƙa aiko min da zakka mana Maiduguri ne da nake Chadi. Sai ya ce a'a, in dai zaka zo Chadi lokacin kaka to zan baka zakka. To yake cewa ya halatta yayi tafiya kawai ya je Chadi ya zauna lokacin da kaka ya dinga karɓo zakka? In dai kai mabukaci ne ya halatta, idan ka je zai baka. Don yanzu shi ya fitar da zakka ya bayar da ita a inda ya noma, kai ne ka je wajen. Duk da cewa malamai suna cewa ya halatta mutum ya ɗauki zakka daga garin da yake kai wani gari in akwai buƙata a garin wadda ta tsara ta garin da yake ciki. Kai ne kake kasuwancinka a Maiduguri, kuma kana da dangi a wani gari da ba Maiduguri ba, buƙatar da ake da ita da talauci na can ya tsara nan, ya halatta ka ɗauki zakka daga nan gurin ka kai can garin. Idan kuwa can akwai mabukata, nan akwai mabukata, to ya halatta ka kasa kashi biyu, wani kaso ka bayar a nan, wani kaso ka bayar a can. Dan zai iya wa kana zaune a Maiduguri, yan uwanka suna Potiskum, suna Damaturu, danginka suna wani gari da ba nan ba, zakka kuma za ka iya ba su a ciki. To ba za ka ce bari ka ɗauka gaba ɗaya ka kai garin ku ba dan kai ɗan can garin ne, ko ba za ka ce gaba ɗaya ka raba a nan wurin ba, sai ka raba kamar 2 bisa 3 ka bayar da ita a nan, 1 bisa 3 ka kai can wurin, babu laifi.